Tawassuli da alfurma bai zo a Qur'ani ko hadisi ba, kuma ba a samu magabata suna yi. Saboda ka abin da yafi shine ka bari ka yi addu'an ka kai tsaye ko kai tawassuli da kyawun ayyukanka wanda ya tabbata a sunna.
Wannan ko bayan addu'a da fatan alkhairi take cewa, malam, ina cikin waɗanda ba sa iya yin azumi, na kan ciyarwa. To bata faɗi sababi ba, abinda ta ce dai, shin zan iya baiwa mahaifina wannan abin ciyarwa?
Duk wanda kafara ta kama shi ko zakka ba a baiwa mahaifansa, domin mahaifansa wajibi ne ciyar da su. In ka ba mahaifinka kaman ka ba wa kanka ne. Saboda haka in har ciwo ne wanda ba a tamanin warkewa aka ce ki ciyar, to za ki ba wani daban wanda bai waje ba ki ciyar da shi ba, ko wanda bai waje ba ka ciyar ba.
Wannan bayan addu'a yake cewa, shi malam, na ji an ce ana sanar da matattu halin da iyalansu suke ci kowane juma'a, shin hakan gaskiya ne?
To ban san wannan ba. Wannan sani dai kyawun ayyuka ana bijiro da su a ranar Litinin, a ranar Alhamis, wannan wanda su ake azumi da sababin wannan. Amma cewa wai ana sanar da halin da yan uwansu suke ciki, wallahu alam.
Wanda yake cewa tambayar sa na biyu, shin malam, yaro da bai balaga ba ya halatta bi shi sallah?
To akwai saɓani malamai, wasu sun ce ya halatta a bi shi saboda Amru bin Salma ya yi limanci a zamanin maza sama kuma yana ɗan shekara 7, kuma sun bi shi sallah. To da wannan ne wasu ke cewa ya halatta, wanda suka ce bai halatta wa kawai masu malikiya suka ce ai ba a ruwaito mana maza sama ya ji wannan labarin ya tabbatar da shi ba. Saboda haka mutum sai ya balaga, shi yaro a haƙƙinsa sallah nafila ne, saboda haka ba za a bi shi ba. Amma dai da cofi ingancin an bi shi sallah ba ta ɓaci ba. Na'am.
Wannan bayan addu'a da fatan alkhairi yake cewa, malam, mace ce wato takan shan waɗansu ababen da za su jinkirta mata al'adanta, shin haka ɗin ya halatta?
Baya kamata mace ta sha magani don ya jinkirta al'adanta, wato ya hana al'adan zuwa ko ya ɗauke, sai dai in akwai lalura. Saboda haka ɗin zai iya haifar mata da cuta ko kuma jirkicewan al'adanta ya zama yana ɗaukewa sai ya ɓata mata lissafi. Amma in har ta sha ɗin al'adan bai zo ba, to dole ta yi sallah kuma ta yi azumi. Ko kuma ya zo ya ɗauke bai gama kwanakinsa ba saboda maganin da ta sha, ta zama mai tsarki, za ta yi sallah, za ta yi azumi, amma bai kamata ta sha ta hana shi zuwa ba. Ba jinkirta shi ba, cewa kai jinkirta shi, janyo shi lokacin zuwansa bai zo ba, to bai kamata ba. To me hikima haka ma? Ba ni hikima. So wannan duka zai ai dakatar da shi ma muka ce zai iya zama cuta, ballantana kuma jawo shi lokacinsa bai yi ba. Abin da ake buƙata wato ya zama ɗabi'anta yadda yake aka za ta bari. Yanzu da mace za ta sha magani lokacin al'adanta bai ba sai jini ya zo, wannan jinin hukuncinsa hukuncin jinin cuta ne, don ya zo da sababi. Menene sababin? Shine an sha magani shi yasa ya zo. Amma jinin al'ada yana zuwa ne a al'adance ba tare da sababi ba. Shi yasa da za a ce meye jinin haila, sai ka ce damun kharijun min qublil mar'ati ko min qubli man tahmilu adatan min ghairi sababi. Jini ne da yake fita daga gaban wanda ta isa ta ɗau ciki a al'adance, mace baliga kenan, ba tare da sababi ba. To in ta sha ƙwaya sai jini ya zo ya fito da sababi, wannan ya zama jini ciwo ba jinin al'ada ba, ba zai hana sallah ba, ba zai hana azumi ba, ko ba za ta ɗauke shi al'ada ba ne. Na'am. To ya za ta jawo shi don ta yake alkhairi? Sai dai ta hana shi zuwa, shine bayani da muka yi ɗazu. Misali yanzu za ta yi itikafi, al'adanta zai zo sai ta sha magani don kar jinin ya zo, don ta samu ta yi al'adanta. Ko kuma ya zama za ta yi ɗawafi, shine muka ce in ta kama, amma ba a ba ta shawari. Kamar ɗawafi yana zama da lura, za a tafi a batta lokacin su ya ƙare, waye waye za ta iya wannan. Amma itikafi in tana al'ada ai ba hana ta itikafi ba, masallaci ne ba ta shiga ba, za ta iya haraba. Kuma in bai zama dole ba tana da lalura ai sai ta haƙura, ba dole sai ta yi itikafi ba, amma yawa ta zauna a masallaci. Amma cewa a ta sha magani don ta yi itikafi bai kamata ba. Ai Allah ta'ala ya san tana da wannan laluran, kuma ya san ibada da yawa ba ta yi. Sannan akwai sababin da ya sa wannan jinin yake zuwa. Duk lokacin da aka hana shi zuwa, yanzu mata masu shan family plan mai hana al'ada, daga bayan al'adan ya balle ai ba musu da kyau, wata sai ta yi shekara jini na zuba mata.
Su zo kuma suna tambayan yaya za su yi wanka da sauransu. Amma cewa a jawo jini, ai in ka jawo shi wannan ya zo ne, kai sababin zuwansa, ba wancan na al'ada ma ne. To ta jawo shi saboda nan gaba kada ta yi al'ada. To in ma ba ta yi al'ada nan gaban ba dai hukuncin ta hukuncin sarki, amma wanda ta jawo din kuma ba za a ce masa na al'ada ba, don na al'ada yana zuwa ba tare da an jawo shi ba ne.
Malam, sai take cewa, malam, me ma'anar wannan addu'a din? Allahumma layyin qalba auladi alayya kama layyanta hadida Dawud alaihi salam.
To ma'ana ka tambaya ai ba daga ina addu'an take ba ko ingancinta. Ma'ananta, ya Allah ka tausasa zukatan ‘ya'yana kamar yadda ka tausasa ƙarfin Annabi Dawud. Annabi Dawud yana iya lankwasa ƙarfe duk yanda ya ga dama, wa alanna lahu alhadid. To shine yake son Allah ya tausasa zukatan ‘ya'yansa kamar yadda ya tausasa wato ƙarfe a hannun Annabi Dawud. To kila wani ne ya tsara larabcinsa kawai ya addu'a, amma dai ba ne abu.
Wannan tambaya din ta text message ne, take cewa, malam, na shayar da ɗana har cikakken shayarwa na shekara 2, to sai zanto yaron bai da lafiya. Shi malam, zan iya ci gaba da shayar da shi sama da shekara 2 ɗin? Akwai
Ba ya halatta a sha da yaro sama da shekara 2. In ba da lafiya a kai shi asibiti. In kin ci gaba da sha da shi sama da shekara 2 zai zama kamar dabba mai halin dabbobi, zai zama mara hankali. So in ki haka bakin zalunce shi, baki masa gata ma. Saboda haka iya shekara 2 ne. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilain. Kuma son samu ma kar a cika shekara 2 saboda yaron yayi wayo. Saboda haka ki yaye shi ki tafi asibiti. In so a dinga ba shi kunu ko madara ko wani abu, amma banda dai shan nono.
Wannan take cewa, malam, wai shin da gaske ne idan mutum Allah bai bashi haihuwa ba ko mace sai aka ba su ɗa ya riƙe, matarsa za su samu ciki?
To inda haka ne da an daina koka rashin haihuwa nan. Muna ga wasu har Germany za su je, har America su je su dawo kuma ba haihuwan, inda ne yana kawo haihuwa. So wannan dai kila wasu ne suka ce hakan din yana kawo, amma dai babu shi a shari'a.
Malam, wanda yake cewa, malam, me matsayin mutumin da bai yi karatun Fatiha ba bayan Imam a lokacin da Imam ke karatu a asirce?
Eh to matsala ne da aka yi saɓani, shin Fatiha dole karanta ta illiman na karantawa a sirrance ko ba dole ba? Zance mafi inganci dole ne. Wasu malamai suka ce mustahabi ne. To in mutum bai karanta ba ai ba za ka ce bai da sallah ba, tunda matsala ne da aka yi saɓani, ba wai an yi ijma'i akan sa ba ne. Saboda haka in bai karanta ba sallarsa ta yi, in ya karanta kuma haka aka fi so, amma zancen da za a yi jihar dole ne ya karanta ne.
Wannan malam, ina ga saboda yawan su za mu rufe da shi, yake cewa da Allah malam a ja hankalin waɗansu 'yan uwa da ana karatu sai ga suna Facebook a cikin masallaci. Aka samu masu yin haka, sai kuma masu addu'o'i, neman addu'a da yawa. Akwai wanda yake cewa malam yana rubuta jarabawa, ta shi da addu'a da kuma bukatu ga sunan dai da yawa hakan.
To harkar wayan na ta zama jaraba ne ko? Wani zai zo karatun amma hankalin sa na za a gama ana haskawa, in ana wa'azi wasu suna zaune kan kujeru sai kaga kawai suna ta shiga Facebook ne da sauransu, ana ta karatun su kuma ana haska su suna fama da wayoyinsu, sai ka rasa to mene ya kawo su. So ballantana wanda ma ba a high table yake ba. Ka yi bako lafiya lafiya kawai shikenan ka shiga dudduba wayanka ka share shi, shi ma mai doya ne ya kama dubawa, to me ka zo yi? Ka share matarka kana ta lallatsa wayoyinka, ita tana neman lokacin ka, kai kuma kana, ko ita ma ta share ka ta yi ta yi. Duk wannan masifa ne ta shigo al'umma, sai dai Allah ya sauke kawai. Amma dai ya kamata idan mutum yana abu mai amfani to ya aje wayansa. In wani abu ma yake so ya duba lokacin da aka gama karatu sai ya je ya duba wayan. Shikenan. Allah ta'ala ya samu dace. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.